Sai tafsirai kuma masu inganci waɗanda su kuma masu bin aƙidar sunna a bisa manhajin salaf suka zauna suka rubuta su, waɗanda waɗannan malamai ne ahli sunna ne masu aƙidar salafiyya suka zauna suka rubuta at-tafsiru bir ra'ayi galibi, amma kuma mahmudun biha. Daga cikin su akwai ainihin wannan littafi mai suna Tafsirul Qasimi, an fi sanin shi da Mahasinut Ta'wil. Wannan littafi mujalladi 17 ne. Lallai wannan littafi yana daga cikin tafsiran da ahli sunna suka rubuta wanda ya fi kama da tsarin at-tafsiru bir ra'ayi, duk da yana ƙoƙarin kawo ayoyi da hadisai kaɗan kaɗan, amma yana ƙoƙarin shi ya fassara alƙur'anin ne shi da kanshi da fahimtar shi, amma a bisa kyakkyawar aƙida da kyakkyawan tafarki. To wannan tafsiri yana da kyau ahli sunna ainihin su same shi kuma ainihin su dogara da shi. Sannan kuma sai tafsirin Fathul Bayan fi Maqasidil Qur'an. Wannan ma tafsiri shi mai littafin ma ƙarara ya ce ainihin tafsirun salafiyun asariyun, ya ce shi kanshi tafsirin ma salafi ne, kuma shi kanshi tafsirin ma ɗan na ga hadisi ne, ma'ana an cika shi da ainihin abubuwan da kaɗai sun dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko da baya kawo su ainihin ƙarara. Wannan tafsiri mujalladi 7 ne, Fathul Bayan ainihin wato na Sheikh Siddiq Hassan Khan, wanda ya littafin Ad-Durarul Bahiyya, asalin shi mutumin ƙasar Indiya ne. Sannan sai ainihin tafsirin Malam Jazairi, wanda galibi 'yan gasa karatun Alkur'ani sun san shi, mujalladi 4 ne, Aisaru Tafasir li Kalamil Ali Al-Kabir. Wannan malami lallai tafsirin shi ya yi shi ne ma da uslubin kamar wanda za a karantar da ɗalibai. Nan zai kawo aya sai ce at-tafsirul ijmali, ya fassara kalmomi da makamantansu. Wannan tafsiri ne kyakkyawa wanda yake ya cancanta ya zama abin dogaro, musamman makarantu irin su Haya Islam da makamantansu, abin a ba su shawara ne su rinka karrarar da irin wannan ainihin tafsiri, domin littafi ne mai kyau mai kuma fito da ma'anoni kwarai-kwarai da gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malamin da alkhairi. To sannan sai tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Alqadi Abubakar Mahmudu Gumi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mu. Wannan ma tafsiri ne na Alqur'ani baki ɗayan shi, mujalladi guda 2. Wannan yana daga cikin bugun farko wanda ainihin aka yi tun lokacin da farko farkon lokacin da littafin ya bugo ya fito. Dama shi asalin mai littafin, kamar yadda aka san shi, gashi ɗan Najeriya ne mai kyakkyawar aƙida, wanda shine jagoran karantar da da'awar salafiya ma a Najeriya. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Kuma a muƙaddimar littafin dama ya faɗi cewa yana son ne ya dawo da tunanin musulmi zuwa ga kyakkyawar fahimta wa Alƙur'ani, don haka ya sanya wa littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. To malamin ya yi ƙoƙarin musamman ayoyin da suka shafi aƙida da ayoyin da ainihin wato aka yi ƙoƙarin karkatar da ma'anarsu a kawo wani shirme, ya yi ƙoƙarin ya rinka dawo da al'amarin a yadda ya kamata ya kasance. Waɗannan su ne takaitattun bayanai waɗanda zan yi dangane da waɗannan tafsirai. Sannan sai kuma wasu tafsirai na wasu malamai waɗanda su ma suna da kyawawan aƙidu. Na ɗaya akwai tafsirin Malam Shaibatul Hamd, wani malami ne daga farko-farkon malaman da suka fara karantarwa a Jami'ar Islamiyya da ke Madina, mujalladi 7 ne, gashi Tahzibu Tafsir wa Tajrid Ta'wil mimma ulhika bihi min al-abatil wa radi'il aqawil. Wato wannan tafsiri ne ya ƙoƙarin ya tace duk irin maganganu na shirme da ake kawa cikin tafsirai, to ya tabbatar da abin da yake ingantacce. Wannan malami Malam Abdulkadir Shaibatul Hamd shine ainihin ya rubuta shi. Lallai tafsiri ne mai kyau ƙwarai da gaske. Sannan sai tafsirin Ibnu Taymiyya wanda nake muku ishara akai, wanda asali shi ya fi kama da at-tafsirul mawdu'i, domin ayoyi ne da suka shafi tauhidi da aqida da manhaji da raddoji zuwa ga munanan kungiyoyi da mugayen aqidu. Shine at-tafsirul Kabir, shi kuma mujalladi ainihin 8 ne na Ibnu Taymiyya gashi. To wannan tafsiri ma mai kyau ne, musamman ga wanda yake so ya bincike ya san wasu ayoyi da wasu ƙungiyoyi suke kafa hujja da su suna murɗa ma'anarsu. Don ka samu wannan tafsirin zai warkar da kai game da irin waɗannan matsaloli. Sannan sai tafsirin Ibn al-Qayyim mai suna Bada'i'ut Tafsir al-Jami' lima fassarahu al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wannan tafsiri mujalladi 3 ne. Shi ma ba shi ne ya zauna ya aikin rubuta shi ba, sai dai an ɗibo daga cikin tafan shi ne ayoyin da ya fassara, waɗanda zaka ga ainihin Akwai ingantaccen tafsiri dangane da wannan aiki ƙwarai da gaske. Kamar yadda jama'a suka sani, ba ina bin tartibin ba ne a bisa yadda tsarin zamanin yake, domin ga tafsirin al-Imam al-Baghawi wanda aka fi sani da Ma'alimut Tanzil. Wannan tafsiri ne ingantacce daga cikin tafsirai mafiya kyau, wanda ya tace shi ya zuba kyawawan aƙidu a ciki da kuma fassarori waɗanda suke tabbatattu, sannan ya kore duk irin ƙarerai da ake zuba a tafsirai na ainihin wato Yahuda da makamantansu. Wannan tafsiri mujalladi 4 ne ainihin aka buga shi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Sannan sai babban malami Adwa'ul Bayani fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin ibn Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ya gafarta mai. Wannan tafsirin an buga shi a cikin mujalladi 6, akwai wanda ake buga mujalladi 8, wani mujalladi 10. Wannan tafsiri yana daga cikin ainihin wato tafsirai mafiya inganci waɗanda na sha bayanai a kansu. Ya fassara Alqur'ani da Alqur'ani, ya fassara Alqur'ani da sunna, ya ɗibo zantuttuka na malamai, ya biyo kuma ya tattauna su ɗaya bayan ɗaya. Sannan sai tafsirin malamin malamai, shine Malam Nasiru Sa'adi, malamin Usaimin, ya rubuta Taisirul Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Manan. Wannan ainihin tafsirin nashi yana daga cikin tafsiran da a zamanin nan aka rubuta su ingantattu, waɗanda suke fitar da matsalolin da suka shafi aƙida su bayyana su ƙarara, tare da kuma raddi ga waɗanda suke masu bidi'o'i ne da ainihin son zuciya. Sannan akwai majalis na tafsiri da shi Malam Shankiti ya rinka zama yana karantar da ɗalibai wasu matsaloli akan tafsiri da wasu ayoyi. Daga kasusuwa ne aka samu waɗannan, aka ainihin haɗa su a cikin mujalladi 5. Gashi ainihin wato Al'azbun Annamir min Majalis Shankiti fi Tafsir. Wannan ainihin tafsiri yana da kyau ƙwarai da gaske, sai dai wasu wuraren kamar yadda shi wanda ya aikin saukewa yake cewa kasusuwan wani lokacin ba sa fita, so baya iya gane wasu maganganun, don haka sai ya tsallake su. Allah ya kiyaye ciwon da ake fama da shi har Najeriya ma kenan. Allah ya taimake mu. To bayan wannan sai ainihin wato tafsirin Baidawi, wanda shi ma al-Imam al-Baidawi malami ne na sunna, ya rubuta ainihin at-tafsiru bir ra'ayi, takaitacce ya rubuta shi, ya taco shi daga ainihin tafsiran malaman da suka gabace shi. An fi sanin wannan tafsiri da Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil. Al-Imam al-Baidawi ya rubuta wannan tafsiri ƙwarai da gaske. Sannan sai wani malami wanda shi tafsirin nashi ya fi zama kamar kamus ne, kalmomin Alqur'anin ya fi ba da muhimmanci ya fassara su, shine ainihin al-Imam Mahmud ibn Abil Hassan an-Naisaburi, Ijazul Bayan an Ma'anil Qur'an. Wannan mujalladi 2 ne, ya fassara Alqur'ani baki ɗayan shi, amma shi kamar yadda nace galibi kalmomin yake bi ya fi ba da muhimmanci a kansu. Misali kamar yadda zaka jin da Allah yake cewa ta'amul ladhina utul kitaba, to ta'amul ladhina utul kitaba ɗin nan sai ce zaba'ihuhum, abin da ake nufi da ta'amu yankan su, ba wai ma shinkafar ba. To kaga kamar nan yanzu irin yadda yake bin tafsirin kenan, ba yana bin shi fassara shi ba ne ainihin gaba ɗaya. To sannan sai malaman sunna waɗanda suka ba da muhimmanci dangane da fassara ayoyin ainihin Alqur'ani dangane da aƙida. Tafsirin da na fara karanta muku bara a Muciya yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a wannan fagen, shine Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad. A cikin mujalladi 4 Malam Mashhur ya ɗauki wannan ainihin wato littafi ya yi ta haƙiƙin shi. Asalin mai littafin shine Al'allama Sheikh Muhammad Taqiyuddin Ibn Abdulkadir Al-Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan tafsirin yana tattaro ayoyin aƙida ne wanda suka shafi tauhidi, yana tattaunawa da ayoyin shirka. Kamar in ka saurari tafsirin mu na yau da muka yi da na jiya da shekaran jiya, zaka ga lallai masu shirka wajen tsafi da bori da bokanci ba su ji da daɗi ba a cikin tafsirin. To wannan an samu wani malami shi ma da ya tafsiru ayatul aqida, gashi Isti'radun Shamil li Mazhab al-Mufassirin fil Aqida. Wannan ya rinka ƙoƙarin tattaro ra'ayoyin da mabambantan malaman nan suke da su dangane da aqidoji, yana tattauna irin ayoyin da suka tattauna da ayoyin da suka yi wa ta'awili da makamantan haka. Mujalladi 2 ne, gashi nan ainihin ad-Doktor Abdul Aziz shine ya rubuta shi ainihin wato Haji. Mujalladi 2 ne kamar ainihin yadda na faɗi. To sa'annan sai at-Tafsirul Munir fil Aqidati wash Shari'a wal Manhaj. Wannan kuma tafsiri aisalin shi mujalladi juz'i 32 ne, mujalladi 16 kenan.
Shi yana ba da muhimmanci game da aƙida da matsalolin fiƙihu da kuma tsarin yadda ya kamata a karantar ko kuma a ɗora jama'a akan ainihin da'awa ta musulunci. Malamin da ya shi shine al-ustaz Doktor Wahaba Ar-Ruhaili. Ar-Ruhaili shine ya rubuta wannan littafi, malami ne ɗan ƙasar Dimashq. Yana ba da muhimmanci game da lughar Arabiya ƙwarai da gaske, dan yakan ɗau lokaci wani lokacin ya yi li'irabin ayoyin Alƙur'ani baki ɗayansu. To, aka ce ƙarshen tika tika tik, sai kuma tafsirin malaman fiqihu, waɗanda su waɗannan malaman fiqihu ne suka ce za su yi tafsirin Alƙur'ani, don haka su abin da ya fi damun su su ne matsalolin fiqihu. Daga ciki gashi kamar yadda na fara faɗi, Baihaqi ya tattaro ire-iren waɗannan dangane da aikin da al'imamu Shafi'i ya sa mishi Ahkamul Qur'an. Sannan sai littafi mafi girma a wannan fagen shine tafsirin ainihin Qurtubi, Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Shi an yi mishi bugu guda biyu waɗanda su suka fi shahara. Asalin tsohon bugun shi mujalladi 22 ne, sabon bugun shi kuma mujalladi 24 ne. Sabon bugun gashi wannan sabon bugun, misali gobe fassarar da za mu biyo dangane da ta'awuzi da basmala da suratul Fatiha da wasu matsaloli shi za mu duba, wanda ainihin a Doktor Abdullahi ibn Abdul Muhsin Turki ya ta hakiki, mujalladi 24 ne. Don haka ainihin za mu aje shi gefe guda domin shi ne za a baku wanda za ku je ainihin a yi photostat insha Allah. Aikin da al-Imam al-Qurtubi yake yi shine ba da muhimmanci game da ayoyin da suka shafi hukunce-hukunce, tare da cewa yana bi yana yin tafsirin, amma yana ba da muhimmanci dangane da hukunce-hukunce na fiqihu. Sannan har wa yau daga cikin at-tafsirul mawdu'i akwai Ahkamul Qur'an na Malam Abubakar Al-Jassas, mujalladi 3 ne. Wannan da ɗaɗɗan malami ne wanda ya ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi tattauna matsalolin fiqihu. Yanzu dubi babi ne ya ce babul hamili wal murda, babin da ya shafi hukunce-hukuncen mace mai ciki da mai shayar da nono game da azumi da wasu ibadoji, gashi nan ya tattauna. Babul gulami yablughu wal kafiru yuslimu fi ba'd Ramadan. Idan yaro ya musulunta, ai idan kafiri ya musulunta da rana tsaka, shin azumi zai ɗauka a lokacin ko kama baki zai yi? Sai tattauna maka matsalar. Yaro ne sai balaga ko yarinya da rana tsaka, shin yaya al'amarin azumi, ɗauka za ta yi ko kame baki? To ire-iren wannan ɗannan matsaloli yake tattaunawa insha Allah, wanda muna fatan in mun je wurare makamantan haka mu ma za mu tattauna su insha Allah ta'ala. Sai al-Imamu Abubakar ibn al-Arabi, shi ma littafin shi Ahkamul Qur'an mujalladi 4 ne, shi ma yana tattauna matsaloli ɗaya bayan ɗaya, domin galibin littafin nashi yana jingina a jikin al-Imam al-Qurtubi ne. Sannan sai Suyuti. Suyuti alƙalamin shi baya bushewa game da rubuce-rubuce. Kaga dai Suyuti an ce yayi Ad-Durrul Mansur, to sannan ga Suyuti yayi Al-Iklil fi Istinbat tanzil. Wannan littafin mujalladi 3 ne. Ayoyin da suka shafi hukunce-hukuncen fiqihu Imam Suyuti yake ainihin ciccirowa. Sannan kar a manta da kuma aikin da Suyuti yayi na tafsirin Jalalaini. Jalaluddin al-Mahalli ya fara tafsirin daga Suratul Kahfi, da ya kammala Suratul Kahfi zuwa ainihin Suratul Nas, sai kuma ya je ya ɗauko Suratul Fatiha, sai ya zo ya tafsirinta, sai ya kwanta ya rasu. Imam Suyuti sai ya zo ya fara tun daga Suratul Baqara har zuwa Suratul Isra. To ana cewa wancan Jalaluddin, shi ma Suyuti ana ce mai Jalaluddin. Kaji dalilin da yasa ake cewa tafsirin Jalalaini, tafsirin Jalalu da Jalalu. Eh, kaji dalili kenan. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan sai kuma ainihin daga cikin malaman da suka yi tafsiri irin wannan akwai al-Imam Sais, Al-Sheikh Muhammad ainihin wato Ali As-Sais. Shi kuma mujalladi 2 ya rubuta wannan tafsiri nashi, ya sa mishi ainihin wato Tafsiru Ayatil Ahkam. Shi ma yana tattauna ayoyi ne da suka shafi hukunce-hukunce irin wannan. Sannan sai Sabuni, shi ma mujalladi 2 ya sa mishi Rawa'i'ul Bayan Tafsiru Ayatil Ahkam min Al-Qur'an, tare da cewa waɗannan duk suna da matsaloli matsaloli saboda galibin su 'yan brothers ne. Saboda haka duk inda suka tafi suka tafi sai sun sai da hali, sai sun bayyana hali. Sannan sai ɗaliban malam ainihin Usaimin, daga ciki akwai Salahuddin Muhammad Sa'id, suka bi suka tattara ainihin wato tafsirin ayoyi da suka shafi hukunce-hukuncen fiqihu na Usaimin, gashi Tafsiru Ayatul Ahkam a cikin mujalladi 2. Sa'an nan sai ainihin Malam Salim ibn Eid al-Hilali da shi da Malam Muhammad Musa Nasar suka zauna, su kuma suka yi Ithaful Ilf.
Bi zikril fawaid al-alif wan nayif min surati Yusuf alaihi salam. Wannan tafsirin sura ce guda ɗaya, amma a cire fa'idojin da ke cikin surar kawai guda ɗaya, ita ce suratu Yusuf. Suka rubuta mujalladi 2, suka yi tafsirin surar da fa'idoji da fiƙihun da ke cikinta baki ɗaya. To sa'annan sai aka samu wani babban malami mutumin ƙasar Syria mai suna a Dr. Saleh Al-Khalidi, shi kuma ya rubuta littafi mujalladi 4, ya sa mishi Al-Qasasul Qur'ani Ardun Waqa'i wa Tahlil Ahdath. Wannan littafin kissoshin Qur'ani yake tattarowa, sai tattaro duk inda aka yi tarihin Annabi Musa, sai ya bi sai mai maka da su kamar abu guda, sai baka su gaba ɗaya. To da yake malamin hadisi ne, yana bi yana naƙadin wasu abubuwa da yawa waɗanda zaka ga an ginu akai, kuma sai ka ga Allah ya kyauta, waɗannan abubuwa suna buƙatar a tabbatar da cewa ba daidai ba ne. Sai al-Imam Fakhruddin Razi Abdullah ibn Muhammad, wanda ya littafin ainihin Mukhtar Sihah, masu karatun Larabci sun san kamus mai suna Mukhtar Sihah, ya zo ya yi tafsiru Gharib al-Qur'an al-Azim, kalmomin da ke cikin Alqur'ani shi kuma ya bi ya yi dictionary a kansu gashi, tare da cewa malamai sun yi wannan aiki, al-Imam Damighani ya yi, Makhluf da sauransu duk sun yi ainihin waɗannan aikace-aikace. Don haka jama'ar musulmi, kun ga an ce zara ba ta barin dami. Teburin yanzu yake cike, amma da yake na ɗauka ne ta buga misalai, gashi alhamdulillahi mun ainihin wato tattauna matsalolin ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala. Don haka waɗannan littattafan, kamar yadda na ce, ba mun zo mu karanta ko ɗaya bane daga ciki, kaɗai don in buga muku misalan irin yadda malamai suka yi wannan aikin, domin kasancewa in ka ce za ka yi tafsirin Alƙur'ani, to gaskiya ba aiki ne irin yadda mutane suka ɗauka cewa ai shikenan za ka wuni kana tsalle akan babur, kana yawo, kana hirar dandali, sannan kuma ka zo ka ce ainihin za ka ainihin yi tafsiri na Alƙur'ani ba. Lallai kana buƙatar ka samarwa da kanka wadataccen lokaci na nazari. Idan ba ku manta ba, har na ce ku dubi malami irin Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, malamin tafsiri ne, malamin fiqhu ne, ya kai ya komo, amma ya ce idan watan azumi yayi yakan aje dukkanin ayyukan da yake yi, sai ya ainihin sauke littafan tafsiri, sai ta nazarin su, tare da cewa fa shi ya rubuta tafsirin, wanda in ya so zai iya shantakewa kawai sai la'asar ta ya ɗauko tafsirin ya ci gaba da faɗa mutane abin da ya rubuta. Amma ya san cewa dole dukkan ƙwararren malami yana yin abin da ake kira lesson plan, wato sai ya tsaya ya shirya ya tsatsara darussa da ainihin makamantan haka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.